بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 7 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Disamba, shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan karatu zai zo muku ne da yarda Allah subhanahu wa ta'ala daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma yau muna yini ne na Asabar, kuma muna daidai wannan lokaci na tsakanin Maghrib da Isha. Saboda haka za mu tashi yanzu kai tsaye cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala a shafi na 126, ƙarƙashin babi da ke cewa babu tahrimil uquqi wa qati'atir rahim, babun da yake nuna mana wato saba ma iyaye haramun ne, sannan mutum ya yanke zumunci tsakanin shi da ƴan uwan shi na kowane ɓangare, ɓangaren mahaifi ko ɓangaren mahaifiya, haramun ne. Hatta zumuncin da ke tsakanin mutum da abokan shi na alheri, yanke wannan zumuncin ba alheri ba ne ba, haramun ne aikata haka. Hatta zumuncin da ke tsakanin mutum da jama'a ta alheri wanda yake sadar da su suke amfana da juna, haramun ne yanke irin wannan zumuncin. Za mu tashi ne a yanzu haka cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala a hadisi na 339. قال رحمه الله ونفعنا الله بعلمه. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Daga Abdullahi dan Amr bin al-As, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, min al-kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda Allah ya yi umarni da cewa a nisance su, kuma idan an nisance su za a kankare, za kuma a yafi ƙanana. Idan ba a nisance su ba, to Allah yana gafarta zunubai ne ire-iren waɗannan ga wanda ya so cikin bayin shi, matuƙar bawan ya gamu da Allah bai yi shirka ba. To yana daga cikin manya-manyan zunubai shine shatmu rajuli walidaihi, mutum ya zagi iyayen shi, uwa da uba. Qalu ya Rasulullahi, suka ce ya manzan Allah, wa hal yashtumu rajulu walidaihi, shin mutum na iya zagin iyayen shi? Qala na'am, manzan Allah ya ce haka ne, mutum zai iya zagin iyayen shi. Yasubbu abar rajulu, ya fara zagin uban wani, wa yasubbu abahu, shi ma wancan ya zagi uban shi, wa yasubbu ummuhu, ya zagi uwar wani, fa yasubbu ummuhu, shi ma wancan da aka zaga mishi uwa ya zagi uwar wanda ya zaga mishi uwa din. To kaga wanda yayi haka ya tsine ma iyayen shi, ya zagi wato iyayen shi ta hakan da yayi. To shi yasa maimakon a ce ka zagi iyayen wani, ka zagi uban wani ko uwar wani, ka kame kada ka yi, sai ka kuɓuta dan kada ka zagi iyayenka. Domin in ka zagi iyayen wani, shi ma wancan ɗin ga galibin zance zai rama. To kaga wanda ya fara shine wanda ya fi zalunci. Wannan muttafaqun alaihi, hadisin na cikin Bukhari da Muslim ta ruwayan Abdullahi bin Amr bin al-As. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, manzon Allah ya ce kamar yadda Abdullahi dan Amr bin al-As ya faɗi, inna min akbaril kaba'ir, yana daga cikin mafi girman manya-manyan laifuka, an yi la'anar rajulu walidaihi, mutum da ya dinga tsine ma iyayen shi, shine zagin iyayen shi. Qila ya Rasulullahi, kaifa yal'anu rajulu walidayhi? Aka ce ya manzon Allah, yaya mutum zai tsine ma iyayen shi ana zaune lafiya? Qala yasubbu abar rajulu, zagi uban wani mutum, wa yasubbu abahu, wannan mutumin shi ma ya zagi uban shi, wa yasubbu ummuhu, ya zagi uwar shi, fa yasubbu ummuhu, shi ma ya zagi uwar wanda yayi zagin. Wannan shine duk wanda ya saki ya fara haka, kaga ya ja ma iyayen shi zagi, kuma hakan da yayi ya zamanto kaman yayi tsinuwa a gare su, ma'ana yayi zagi ne a gare su. To wannan a cikin kaba'ir yana daga cikin manya-manyan kaba'ira wanda ya wajaba da a nisance su kamar yadda Allah ya bayar da umarni. Wa Nabi Muhammad Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yadkhulul jannata qati', wanda ya yanke zumunta baya shiga aljanna, sanadiyan ya yanke zumunci. Qala Sufyanu fi riwayati, Sufyanu Thauri ya faɗi a riwayar shi, yani qati'ur rahim, yana nufin wanda ya yanke zumuntan da ke tsakanin shi da ƴan uwan shi na ɓangarori da dama, kamar ɓangaren uwa mahaifiya ko ɓangaren uba mahaifi. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari wa Muslim ta wannan ruwaya. Wa Nabi Isa al-Mughira bin Shu'bah radiyallahu anhu 'an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala. Al-Mughira ibn Shu'bah, Allah ya kara mishi yarda, shine Abu Isa al-kunya shi kenan, ya ce manzon Allah ya ce, Inna Allah ta'ala harama alaikum huquqal ummahat, Allah ya sanya haramci a gare ku, ma'ana saba ma iyaye Allah ya haramta muku, saba ma iyaye mata. Wa man'an wahat, Allah kuma ya hana muku wato yin ruwa da kuma neman abaku. Wa kariha lakum qila wa qal, kuma ya karhanta muku, ya kyamata a gare ku na cewa an ce ka ce, qila wa qala, an ce ya ce. Wa kasrata su'al, da yawan tambaya. Wa ida'atal mal, da kuma tozartar da dukiya. Muttafaqun alayhi, wannan hadisi na cikin Bukhari wa Muslim ta wannan ruwaya na Al-Mughira bin Shu'ba. Qawluhu man'an ma'anahu man'u ma wajaba alaihi, abinda Allah ya wajabta maka ka hana, Allah ya hana muku haka. Wa hati talabu ma laysa lahu, abinda ba haƙƙinka ba ka nema a baka, Allah ya hana muku haka. Wa'adal banat, turbude 'ya'ya mata da ransu, ma'anahu dafnuhunna fil haya, a rufe su suna raye. Wa qila wa qala, an ce ya ce, ma'anahu alhadithu bi kulli ma yasma'uhu, shine yin zance da duk abin da mutum ya ji, duk abin da ka ji ka bada labari, an hana muku haka. Ba komai ka ji labari zaka zo ka yada ba. Fa yaqulu qila kaza, ya ce an fa ce kaza. Wa qala fulanun kaza, wana ya ce kaza, mimma la ya'lamu sihhatahu, na abin da baka san ingancin shi ba. Kaga kaman irin maganganu na abin da ya shafi policy na gwamnati kenan, ko maganganu na abin da ya shafi kutsawa cikin mutuncin mutane, na abin da ya shafi wato kaman cin hanci da rashawa da za a nemi a ce wane da wane suna yi, na abin da ya shafi kaman zantuka na siyasa da kutsawa cikin abin da mutum bayi da ingancin tabbacin shi. Ka ce wane ya yi sata kuma kai ba alƙali ba ne, ko da ma kai alƙali ne an kawo kes ɗin ne gabanka. Wala ya zunnuha, ko abin da mutum baya zaton shi, baka san ingancin shi ba kuma baka zaton shi. Wa kafa bil mar'i kadiban, ya isa mutum ya zama maƙaryaci, an yuhaddisa bi kulli ma sami'a, ba da labarin duk abin da ya ji, duk abin da ka ji ka ba da labari, to ka zama maƙaryaci. Wa idatul mal, tozartar da dukiya kuma, tabdhiruhu wa sarfuhu fi ghairi alwujuhi alma'dhuni fiha, wato shine a yin almazzaranci da kuma sarrafa dukiya a irin fuskokin da ba a yi izinin a yi haka ba, min maqasidil akhirati wad duniya, na manufofin lahira da duniya. Wa tarku hifzihi, da kuma rashin kiyaye dukiyar, ma imkanil hifzi, tare da yiwuwan mutum zai kiyaye, ya yadda ana almazaranci kaman a gidan shi a dinga dafa abinci wanda yake ya wuce cin da za a yi, a ƙarshe a zubar, ko har a bar shi ya lalace a zubar, da irin abubuwa ya zamanto cewa wanda suke guda biyu ne zai isa a yi da yawa kuma sauran su lalace, bai zamanto ba a buƙatar su, to wajibi ne a kiyaye. Wa kasratu su'al, da kuma yawan tambaya, shine al-ilhahu fi ma la hajata ilaihi, nacewa cikin abin da babu buƙata a ina ci kanshi. Wa fil babi ahadithu sabaqat fil babi qablahu, a cikin wannan babi wanda yake yin bayani game da saba ma iyaye da kuma yanke zumunta, kan cewa aikata haka haramun ne, akwai hadisai kafin isowar wannan babin, ka hadith wa aqta'u man qata'ak, Allah ya ce ma zumunci duk wanda ya yanke ki shi ma zan yanke shi. Wa hadithu man qata'ani qata'ahu Allah, cewa wanda duk yanke zumunci Allah madaukakin sarki shi ma zai yanke shi. Ma'ana wannan hadisi da yake yin bayani. Sai babi na 42, babu fadl birri asdiqa'il abi wal ummi Wal aqaribi waz zawjati wa sa'iri man yundabu ikramu. Wannan babi zai yi mana bayanin falala na abin da ya shafi wato yin alheri ga abokanan mahaifi da ainihin ƙawayen mahaifiya, sannan kuma da yin alheri ga ainihin 'yan uwanka na kusa da matarka ta aure da sauran kuma wanda ake cewa mustahabbi ne a daraja su. To wannan babi yana nuna mana falalan yin haka. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna abaral birri an yasila ar-rajulu wudda abi. Mafi nagartan nagarta, mafi alherin alheri shine mutum ya sadar da masoya mahaifin shi. Mun gane ai ko? Wanda mahaifinka yake son su, su ma suke son mahaifinka, kaman ƴan uwan shi kenan da kuma abokanan shi. Wato mutum ya zamanto cewa ya sadar da su lokaci bayan lokaci, yana zuwa yana gaishe su, suna ganin shi. وعن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا من الأعراب لقيه بطريق مكة. Daga Abdullahi dan Dinar, daga Abdullahi dan Umar, cewa wani mutum daga cikin Larabawan ƙauye, laqiyahu, ya gamu da shi, bi tariqi Makka, a hanyar Makka. Fa sallama alaihi Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ya fara gaishe da wannan mutum, ya mai gaisuwa irin ta musulunci. Wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu, ya goya shi akan wani jakin da ya kasance ke hawa jakin. Wa atahu imamatan kanat ala ra'sihi, ya kuma bashi wani rawani da ya kasance daura akan shi. Rawanin da yake daura akan shi ya cire shi, ya fasa daurawa, ya ba wannan wato balarabe ba kauye, wannan dattijo. Qala ibn Dinarin, sai wannan ɗalibin nashi da ake ce ma Abdullahi ibn Dinar ya ce mishi, fa qulna lahu, mu kuma da yake muna da yawa, sai muka ce ma Abdullahi, aslahakallah, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki yayi gyara cikin al'amarinka, wato cikin al'amarinka na alheri. Ina roƙa maka Allah maɗaukakin sarki da ya sa maka hannu yayi maka gyara, ya gyara ka. Sai ce, innahumul a'rab, na menene ka wahalar da kanka game da wayannan ƙauyawa ne husu? Wa hum yardawna bil yasir, in ka ba su kaɗan ma karɓa suke. Yanzu in ka je ƙauye za ga akwai wanda yake shi ₦50 ma an ka ba shi zai karɓa, yana murnawa na yazo. Wasu za ga a ba su 100, wasu 200, da mai 500, haka ake kakasawa. To su an ka ba su kaɗan da yadda suke yi, ba su da damuwa. Faƙala Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi ɗan Umar ya ce, inna aba hadha, mahaifin wannan mutumin, kana wuddan li Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an. Mahaifin wannan ba ƙauyen masoyin Umar ɗan Khattabi ne mahaifina. Kaga ba baban ma ne ya gani ba, ɗan baban ne ya gani. Wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, kuma ni naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, inna abarral birri silatu rajuli ahla wuddi abihi. Mafi alherin nagarta shine sada wanda mutum zai yi ga ma'abuta soyayya ga mahaifin shi. Wanda mahaifinka ke son su, to ka sadar da su, shine mafi alherin alheri. Wa fi riwayatin an ibn Dinar an Ibn Umar annahu kana idha kharaja ila Makkah kana lahu himar. A wata ruwaya daga Abdullahi dan Dinar, daga Abdullahi dan Umar, annahu, shi Abdullahi dan Umar ya kasance, kana idha kharaja ila Makka, ya kasance idan ya fita zuwa garin Makka, kana lahu himarun, ya kasance yana da jaka ko yana da jaki, yatarawwahu alaihi, wanda yake hutawa kan wannan jakin idan ya gaji da hawa wato raƙumi. Mun san irin tafiyar raƙumi ai ko irin yanda, to idan ya gaji da hawa raƙumi sai kan hau wannan jakin. Idza mallar rukubar rahila, idan ya ƙosa ya gaji daga hawa wato arrahila, shine kaman wato raƙumi. Wa imamatun, kuma yana da rawani, ya shuddu biha ra'sahu, wanda yake daura kanshi da wannan rawanin.
Fa baina huwa yawman ala dhalika alhimar, ana nan wataran yana kan wannan jaki. Idh marra bihi arabiyun, sai ga wani bakauye ya zo ya gitta, ma'ana ya zo wucewa inda yake. Fa qala, sai ce: alasta ibn fulan ibn fulan? Shin kai ba dan wane ne ba, wane dan wane? Kai ba dan wane ne ba? Qala bala, ya ce ni ne, ma'ana ya ga kama. Fa atahu alhimar, sai ce to zo, sai ce to ga jakin na baka. Fa qala irkab hadha, ya ce hau wannan. Wa atahu al-imama, sannan kuma ya bashi rawani. Wa qala shdud biha ra'saka, yake cewa ka daura kanka da shi. Fa qala lahu ba'd ashabi, wasu daga cikin ɓangaren wato almajiran suka ce mishi: ghafara Allahu lak, Allah ya yafi maka, ya suturta maka. Ataita hadha al-arabi himaran, yanzu ka ba wannan ba kauye jaki, kunta tarawahu alaihi, wanda shi fa kake amfani da shi don ka samu hutawa. Kaman kai ne kana da wata mota da kake ji da ita, duk sanda kake son dan wani shaƙatawa ita kake hawa, sai kawai ka ɗauka ka ba kauye. Wa imamatan, kuma ka ba shi rawani, kunta tashuddu biha ra'sak, wanda da shi kake amfani wurin daure kanka, ma'ana wanda kake nan dawa a kanka. Wa qala inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Abdullahi dan Umar sai ce ni na ji manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa: inna abarral birri, mafi alherin alheri, an yasila ar-rajulu ahla wuddi abi, mutun ya sadar da ma'abota soyayya mahaifin shi, ba da an yi walle, bayan mahaifin ya ba da baya, ma'ana bayan mahaifin Allah ya karɓi kayan shi. Ba da an yi walle ɗin nan, ai ba da an ya mutu, bayan shi mahaifin ya mutu. To kan duba ka gani su waye wanda mahaifinka ke son su. Wa inna abahu kana sadiqan li Umar, kuma baban shi ya kasance abokin Umar ne radiyallahu anhu. Rawa hadhihi riwayati kullaha Muslim. Al-Imam an-Nawawi ya ce wayannan riwayoyin gaba ɗaya wanda ya rawaito su shine Imam Muslim. Wa an Abi Usaid bi dhamm al-hamzati wa fathi sin, Malik bin Rabi'ah as-Sa'idi radiyallahu anhu qala, an samu wannan hadisi ne daga Abu Usaid, wato amma hamza dhamma, amma sinun fataha, sannan ya'un ta biyu baya. Shine wa wannan sahabi? Shine Malik dan Rabi'a as-Sa'idi, Allah madaukin sarki ya yarda shi, ya ce: baina nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana mun kasance muna zaune wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Idh ja'ahu rajulun min Bani Salama, sai ga wani mutum daga cikin kabilar da ake ce musu Banu Salama ya zo wurin shi. Fa qala, ya ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, hal baqiya min birri abawayya shay? Yanzu iyayena ba wanda ke raye, kamar yadda magana take nan, akwai kuma wani abun da ya rage na ainihin wato kyautatawa iyayena? Jama'a mu ji fa, wannan hadisin yana magana ne akan kyautata ma abokanai da ma 'ya'yan iyayenka. To ina ga iyayen naka, ko mu ce ina ga abokanan iyayen naka kai tsaye? To ballantana ai maganan su iyayen. Lalle ne wajibi ne da a kiyaye wato iyaye. Yake cewa akwai abin da ya rage aburruhuma bihi, wanda zan yi musu alheri bayan ba su, ba'da mautihima, bayan sun mutu? Faqala na'am, ya ce ƙwarai kuwa, as-salatu alaihima, yi musu addu'a, zaka yi ta musu addu'a, wal istighfaru lahum, zaka yi ta roƙon Allah, ya Allah ka yafe musu, wa infadhu adihima min ba'dihima, kuma duk abin da suka yi na alƙawari za su yi, ka zartar da shi, wasilatur rahim, da kuma sadar da zumunci, allati la tusalu illa bihima, wanda wannan zumuncin ba a sadar da shi ita sai da su, ma'ana zumuncin da yake sanadiyar su ne zumuncin yake, ka sadar da wannan zumuncin, wa ikramu sadiqihima, da kuma daraja abokinsu, ma'ana ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. Wa na Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha tace: ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa yin kishi ga kowa ba daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ghirtu, irin abin da na yi na kishi, ala Khadija radiyallahu anha, ga ita Khadija, Allah yarda da ita. Wa ma ra'aytuha qattu, ni ban taɓa maganin ta ba, ban ma yi kishi tare da ita ba. Walakin, sai dai, Kana yukthiru dhikraha, ya kasance yana yawan ambatanta, ma'ana manzon Allah ya kasance yana yawan ambatanta. Wa rubbama dhabaha sha, so da yawa ma yakan yanka akuya ko tinkiya. Thumma yuqatti'uha a'dha'an, sannan ya yayyanka ta gaɓoɓi gaɓoɓi. Thumma yab'athuha fi sada'iqi Khadija, sannan sai ya aika zuwa ga ƙawayen ita Khadija, wato ƙawayenta mata na alheri, matan da suke kan alheri, wanda suka karɓi musulunci, suka mai musulunci aiki tare da ita, amma yanzu ita ba ta raye, sai su ne suke raye. To sai manzon Allah yake aika musu irin wannan kyauta don tunawa da su, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na da zumunci, kuma ya kasance na da tsare zumunci. Farubbama qultu lahu, so da yawa ma nakan ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka lam yakun fi dunya illa Khadija, kaman dai a duniya ba kowa sai Khadija. Fa yaqulu, sai ce, innaha kanat wa kanat, ita ta kasance, ta kasance, tana kaza, ta yi kaza, ta yi tsare kaza. Wa kana li minha waladun, kuma Allah ya bani arzikin 'ya'ya da ni da ita. Abinda manzon Allah ya kasance ke faɗi kenan. Mun fahimta ai ko? To kaga duk da haka Aisha Allah bai bata arzikin haihuwa ba, amma bata kasance tana faɗin maganganu masu muni ba. To mata sai su kiyaye game da ainihin wato su koyi da Aisha ta wajen wato abinda Allah ya raba ya ba su hakura da shi a irin yanda yake. Kuma sai a yi koyi, kada ka ji tsoro, ka zama namiji sosai. In wanne bai ce zai ji tsoron ya sayi wannan abun ya raba dan saboda yana tsoron kada wani bala'i da ya biyo baya, a'a, ka tsaya ka zama namiji sosai. Wa fi riwayatin, wa in kana yadhbahu sha, manzon Allah ya kasance kan yanka awaki, fayuhdi fi khala'iliha minha ma yas'uhunna, sai ya raba ma ƙawayen Khadija abin da zai wadace su su ci. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kana idza dhabaha shata, ya kasance idan ya yanka akuya, ya kulu, yana cewa, arsilu biha ila asdiqai Khadija, ku aika ma ƙawayen Khadija, ku ce daga gare ni ne. Dan da tana nan a raye da ta aika musu. To abin da ta kasance take yi ne shine yake yi bayan bata, dan tunawa da su. Wa fi riwayatin qalat, a wata riwaya ta ce, ista'adhanat Halatu bintu Khuwailid ukhtu Khadija ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mata da ake ce mata Hala, wato ‘yar Khuwailid ne, mahaifin Khadija, saboda haka ‘yar uwar Khadija ce. Ta nemi izinin ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'arafa isti'zana Khadija, sai manzon Allah ya san wato neman izini irin na Khadija. Fartaha lidhalika, sai ya samu hutu, ma'ana jin daɗi saboda hakan. Faƙala, sai ce, Allahumma Halatu bintu Khuwailid, ya Allah, ga wacce ta zo, ita ce Hala diyar Khuwailid. Qawluha fartaha ay huwa bil ha'i, wa fil jam'i bayna sahihayn lil Humaydi farta'a bil aini, wa ma'anahu ihtamma bihi. Amma akwai wani littafi da ake ce mishi aljam'u, littafin al-Imam al-Humaydi da ake ce mishi aljam'u bayna sahihaini, tarawa tsakanin Bukhari da Muslim. Shi a nan ruwayan shi cewa yayi farta'a, ma'ana manzon Allah ya ɗau himma da wannan wato mata da ta zo don saboda alaƙar da ke tsakaninta da Khadija. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu qala, daga Anas dan Malik Allah ya yarda shi ya ce, kharajtu ma'a Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu fi safar. Na fita tare da ainihin Jarir dan Abdullahi al-Bajali a cikin wata tafiya. Fakana yakhdumuni, ya kasance yana min hidima, ma'ana yana min ɗawainiya. Fa qultu lahu, sai na ce mishi, la tafa'al, kada kai, ka daina, ka bani in yi da kaina. Fa qala, sai ce, inni ra'aytu al-ansara, ni na ga mutanen Madina, tasna'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam shay'an, suna aikata wani abu ga manzon Allah, ma'ana suna ɗawainiya da shi. To ni ma alaitu, na yi rantsuwa, ala nafsi, ga raina, Allah ashaba ahadan minhum, cewa ba zan taɓa yin abota da wani daga cikin mutanen Madina ba, illa khadamtuhu, sai na yi mishi ɗawainiya.
Saboda abin da suka wa manzan Allah dan tsare wannan soyayyar da ke tsakaninsu da manzan Allah, kenan ya sadar da wannan soyayyar da ya kasance suke sadar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, akwai shi cikin Bukhari da Muslim ta ruwayan Anas dan Malik. Sai babu ikrami ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bayani fadlihim. Wannan babi yana karantar da mu girmama iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayani game da falalarsu. Qala Allah ta'ala, madaukakin sarki ya ce, inna ma yuridu Allah, lalle abin da Allah ke nufi, liyuzhiba ankum rijis, shine da ya tafiyar muku da duk wani zunubi da laifi, ahlal baiti, ya ku jama'ar gidan manzon Allah, wa yutahhirakum, kuma ya tsarkake ku, tathiran, tsarkakewa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa man yu'azzim sha'airallah, duk wanda yake girmama wato taki na Allah, na addinin Allah, fa innaha min taqwal qulub, lalle wannan yana daga cikin tsoro na zukata da ake wa Allah. To wa an Yazid bin Hayyan qal, daga Yazid dan Hayyan ya ce, in talaqtu ana wa Husayn bin Sabra, na tashi ni da Husayn dan Sabra, wa Amr bin Muslim, da kuma Amr dan Muslim, ila Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu, zuwa ga wannan sahabi da ake ce mai Zaid dan Arqam, Allah ya kara mishi yarda. Falamma jalasna ilaihi, a lokacin da muka zauna wurin shi, qala lahu Husayn, sai Husayn ya ce, laqad laqita ya Zaidu khairan kathira, ya kai Zaidu, lalle ka gamu da alheri mai yawa. Ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sami'ta hadithahu, kaga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da idanuwanka, kuma ka ji zancen shi. Wa gazauta ma'ahu, kuma ka fita yaki tare da shi. Wa sallaita khalfahu, kuma ka yi sallah bayan shi. Laqad laqita ya Zaidu khairan kathira, lalle ya kai Zaidu ka gamu da alheri mai yawa. Hadithna, ka ba mu labari, ya Zaidu, ya kai Zaidu, ba mu labarin ma samita min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin da ka ji daga manzon Allah. Qala, sai yake cewa, yabna akhi, ya kai dan uwana, wallahi laqad kabirat sinni, na rantse da Allah dai kaga yanzu tsufa ta kama ni, ma'ana girma ya kama ni. Wa qaduma ahdi, kuma lalle ne dadewa ta tabbatu. Wa nasitu ba'd alladhi kuntu a'i, kuma wani ɓangaren da na kasance na kiyaye, na haddace, na manta, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wato wasu abubuwa da duk na haddace su daga manzan Allah, saboda girma na manta su yanzu. Fama haddathtukum faqbalu, da abun da na iya tuna na baku labari ku karɓa. Wa ma la, abun da kuma ban iya baku labarin shi ba, fala tukallifunihi, kar ku matsa mun na sai na gaya muku shi. Thumma qala, sannan ya ce, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawman fina khatiban, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya miƙe wata rana cikin mu yana mai yin huɗuba, bima'in yud'a Khumma, a can wani wato wurin matattarar wani ruwa da ake ce ma Khumma, shi wurin sunan wannan wurin tafkin kenan, baina Makkata wal Madina, wurin na tsakanin Makka da Madina. Fahamidallah, sai ya gode wa Allah, wa asna alaihi, kuma ya yabo ga Allah, wa wa'aza, yayi wa'azi, wa zakkara, kuma ya tunatar. Thumma qala, sannan ya ce, amma ba'du, bayan haka, ala ayyuhan nas, ku saurara ya ku mutane, fa inna ma ana basharun, ni dai mutum ne. Mun gane ai ko? Yushiku an ya'tiya, an yi kusa da ya zo. Waye ya zo? An ya'tiya rasulu rabbi, ma'ana ɗan saƙon nan na Ubangiji na ya kusa zuwa, mala'ikan mutuwa. Fa'ujib, kuma in amsa. Wa ana tarikun fikum thaqalaini, sai dai ni zan tafi in ban muku nauyaya guda biyu, saboda girman su da kuma girman sha'aninsu. Awwaluhuma, nauyi na farkon da zan tafi in ban muku, amana ce kuma nauyi ne, kitabullahi, littafin Allah kenan. Ku halattar da halal ɗin shi, ku haramtar da haram ɗin shi, ku yi aiki da abin da ya zo muku, ku kuma hannu daga abin da ya hane ku. Fil huda, wannan littafi na Allah akwai shari'a cikin shi, wan nur, da kuma haske. Haske ne littafin kuma shari'a ne. Fa khudhu bi kitabillahi, ku riko da littafin Allah saboda hasken shi da kuma shari'ar shi. Wastamsiku bihi, kuma ainihin wato ku zamanto cewa kun kama shi, ku riƙe shi gam.
Hafsa ala kitabillahi, haka manzon Allah ya ta kwadaitarwa akan littafin Allah. Wa raghaba fihi, kuma duk dai ta nusarwa da kwadaitarwa akan shi. Thumma qala, sannan manzon Allah ya ce, wa ahlu baiti, kuma da iyalin gidana. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah, ina gama ku da Allah ta hanyar tunatar da ku game da iyalin gidana. Udhakkirukumullah, ina gama ku, ina tuna muku Allah game da iyalin gidana, fi ahli baiti. Wa qala lahu Husaynun, sai Husainun ya ce mishi, wa man alu baitihi ya Zaid? Shi wannan almajiri sai yake tambayan wannan sahabi, to su waye iyalin ko gidan shi ya kai Zaidu? Alaysa nisa'u min ahli baitihi? Matan shi na aure ba su daga cikin ahlul baiti? Ba su ne ainihin ba su daga cikin ahlul baiti? Qala, sai ce, nisa'uhu min ahli baitihi, matan annabi suna daga cikin ahlul baiti, ma'ana iyalin gidan shi. Walakin ahlu baitihi man hurima sadaqata ba'dahu, sai dai wanda ake ce ma ahlu baiti rasulillah su ne wanda aka haramta musu cin sadaka bayan bashi. Qala, sai ya ce, wa man hum, suwaye su? Qala, sai ya ce, hum alu aliyin, su ne iyalan da suka fito ta tsatsan Aliyu dan Abi Talib, ‘'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne. Wa alu Aqilin, da kuma iyalan da suka fito ta tsatsan Aqil, ɗan uwan Aliyu dan Abi Talib. Wa alu Ja'far, da kuma iyalin da suka fito ta ainihin wato tsatsan Ja'far, wato ɗa ne, mun gane ko? Shi kuma shi ma wannan ne me yake da suna, ɗan uwan mahaifin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A'a, shi ma ɗan uwa ne ga Aliyu ɗan Abi Talib. Mun gane yayi ko? Su ukun nan. Wa alu Abbasin, da kuma iyalin Abbas. Shi kuma Abbas ɗan uwa ne ga mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kenan iyalan da suka fito daga tsatsan shi na ƴaƴa da jikoki da tattaɓa kunne, wannan ɓangaren guda huɗu su ake ce ma ahlul baiti. Wa'annan su ake ce ma ahlul baiti dan su ne gaba ɗaya wanda yake ahlul baiti rasulillah, su ne wa'anda suka musulunta. Shi kuma Hamza ya musulunta, Allah ya karɓe shi. Ma'ana kenan bai kasance ya rayu bayan manzon Allah ba. Mun fahimta ai ko? Yawwa. A cikin iyayen manzon Allah su biyu ne suka musulunta. A cikin kuma ƴaƴa waɗanda suke ƴan uwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne waɗannan ukun ga su kamar yadda aka ji. To shine yake cewa, ƙala, sai yake cewa, kullu haula'i hurima sadaka, duk wa'annan an haramta musu cin sadaka bayan manzon Allah. Ƙala, ya ce na'am, ya ce ƙwarai kuwa haramun ne da su ci sadaka. Rawahu Muslim, Muslim shi rawaito wannan hadisin. To wannan hadisi ne mai kima daraja. Na farko yana nuna mana cewa ahlul baiti haramun ne da su ci sadaka. Sannan kuma yana nuna mana cewa duk wanda ya jibinci shugabanci wajibi ne akwai kuɗin da ake ɗauka, in dai a ƙarƙashin daula ce ta musulunci, akwai kuɗin da ake ɗauka ake ba ahlul baiti wanda haƙƙinsu ne, sun cancanta na dukiyar da Allah ya hore ma ita gwamnati ta musulunci. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, ala, ku saurara, wa inni tarikum fikum thaqalain, ni zan ban muku nauyaya biyu. Ahaduhuma, na ɗayan su, kitabullahi, littafin Allah, wa huwa hablullahi, kuma littafin Allah shine igiyar Allah wanda ya kamata kowa ya riƙe dan ya tsira. Man ittaba'ahu, duk wanda ya bi wannan littafi, kana alal huda, ya kasance akan shari'a. Wa man tarakahu, wanda da ya rabu da wannan littafin, kana ala dalala, ya kasance akan bata. To a wata ruwayan kenan. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu mawqufan alaihi. Wannan hadisin an sama daga Abdullahi dan Umar, shi kuma daga Abubakar, Allah ya kara mishi yarda. Amma hadisin ya tsaya ne kan Abubakar, Abubakar bai ce manzon Allah ya ce ba. Annahu qala, ya shi ya ce, urqubu Muhammadan fi ahli baitihi, lalle ne da ku kiyaye Annabi Muhammad game da iyalin gidan shi, ku kiyaye aikin da za ku yi a gare su, kan ku cutar da su, ku kiyaye maganar da za ku faɗa game da su, kada ku cutar da su. Wannan ma'ana urqubu ay ra'uhu, ma'ana ku kiyaye manzon Allah, wa ihtarimuhu, ku girmama shi, wa akrimuhu, ku daraja shi. Wallahu a'lam, Allah madaukakin sarki shine masani. To da wannan ne muke tsayawa a wannan karatu na yau.
Sai kuma idan Allah subhanahu wataala ya nuna mana mako mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure, Allah muke riko da ya gafarta mana, ya yi mana rahama baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.